Waɗanda ake warewa na 'yan social media, amma abun bai kai wa inda ya kamata. To a wancan lokacin mu muna duk abubuwan da aka yi tare da mu.
To amma akwai tsarurruka
da an ka zo da su waɗanda sun ka saba, mun kai magana an ka ce abun nan yadda an ka tsara shi aka so a yi. Wannan shi ne dalilin da ya sa mun ka jaye, wasu suka ci gaba da abubuwan. Har aka kafa gwamnati,
aka ci gaba da yin programs
na gwamnati, duk abin da za a yi ana ware ma social media ya kaso, amma kuma kason nan bai kai wa inda ya kamata. To sai muka ga cewa
in muka yi zaune
in yi rubutu ga media cewa ya cuce mu ko suwa sun cuce mu, mu zanna majalisa in ce wani ya yi ba daidai ba, wani kaza kaza,
ko kuma in zo sai ni ga ya kamata
shawarwarin sauran yan uwa mu zo mu yi wani organizing mutane waɗanda laluran mu guda, buƙatan mu guda, domin a samu matsaya guda. Duk da yake cewa a wasu abubuwa da aka yi na gwamnati gwargwado ana kiran mu ana sa mu ciki. To amma sai muka ga cewa buƙatar ai ba ta mu bace mu ɗai. To yana ɗaya daga cikin makasudin abin da ya sa muka ce za mu yi amfani da damar da muke ita da wadda sanayyar da muke da mutane,
mu yi amfani
mu ƙwato ma sauran ƴan uwanmu haƙƙinsu wanda ya daɗe ana ci ba su san inda ya zuwa ba. Tun daga lokacin da mun fara wannan gwagwarmaya, ƙalubale
mun ga da dama,
amma babban abun alfahari, abun jin daɗi shi ne daga ƙarshe mun samu nasara. Kamar yadda ya magana a ɗazu, abubuwa sun ta faruwa tun daga programs da aka fara na gwamnati, NGTS, palliatives da sauran wasu abubuwa,
amma bai kai wa inda ya kamata.
To kuma muka rungume hannu, abin nan zai ci gaba da haka. Mun yi yunƙuri na mu ga yadda za a yi kawo agaji domin a dakula wannan matsalar. To su sai suka ɗauke mu kamar maƙiyansu, kuma ba maƙiyansu ba ne. A mu abin da muka ce a yi gaskiya.
Shi
hulɗa ta siyasa, duk da mutane suna kallon siyasa matsayin abun banza, siyasa ba abun banza ba. Duk abin da ka yi cikin siyasa Allah zai tambaye. Wannan shi ne makasudin da ya sa mun ka tsaya
domin mu ga mun cimma wannan nasara. Daga baya baya, duk da ba lokaci, daga baya baya an ga wasu hotuna sun bayyana
na wasu ‘yan uwa
gwagwarmaya
sun yi zama da mai daraja gwamna. Wannan rana ina gida, amma na samu kira daga mutane daban-daban. Sai a ce wani ce min ma ya kira ni ban ɗauka ba, ya ƙara kira. Ɗauka sai ce mai cewa kuna gwamna ko shi yasa ba ka ɗauka. To sai ina gidan ku kwance ba.
To abin da ya faru ya faru. An kai hotuna ana ta posting,
wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. A lokacin ban yi magana ba. Sai ni shiru. Saboda ni saboda shi ya yi ɗan kuma ba ka cewa mutum hukunci ba tare da kayi binciken abin da faruwa ba. Sai mun ka shiga mun fita domin mu binciko ainihin haƙiƙanin abin da ka faruwa.
Har ya kai ga lokacin
ranar da an kai wannan zama,
in bai
iya mancewa waɗanda muke tare da su. Mun zo ba mun zo bayan majalisa mun zauna. Wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, za a yi rubutu, za a yi kaza. To ga ranar mun yi deciding za mu yi tattaunawa da 'yan jaridu. Domin mun gayyato 'yan jaridu waɗanda mun so mu yi magana
kan rashin adalcin da an kai mana.
Matsayin mu na wanda aka gwagwarmaya. To kuma akwai wani bawan Allah wanda haziki ne, jajirtacce ne, Wanda ba dare ba rana duk abubuwa da muka yi in ya ga za mu kauce yana yawan ba mu shawara. Daidai wannan lokacin da zai sami ya ce ku yi wannan. In kun kai wannan kun cika mu. Wannan lokacin sai mun sallame su muka ci su da muna nan zanne waɗanda muka zanta da su sun sani da wasu an kai, sai ga wani ɗan uwa wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda an ka ga fuskokinsu sun bayyana gaban mai daraja gwamna. Shi ne ɗan uwa Distinguished Sulkifi Abu Aisha. Ya zo ya same mu majalisa, ya tabbatar mana da cewa ya zo ne a madadin
‘Yan uwana abokan gwagwarmaya daga kowace ƙaramar hukuma ta jihar Zamfara, kama daga Maradun, Bakura, Gumi da sauran dukkanin ƙananan hukumomi da muke da su kwana 14. Ina yin amfani da wannan dama miƙa saƙon barka da zuwa a madadin Zamfara State PDP New Media Forum. Muna ma kowa barka da zuwa. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya, ya sa mu taron da lafiya, mu ƙare shi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ƙungiya mai suna Zamfara State PDP Media. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ba mu iko amfani da wannan jawabai da muka saurara, Allah ka ba mu ikon kiyayewa. A ba zan wuce ba, zan so in yi godiya ga Abubakar S. Nafi Kuriya, wanda honorable ne, kansila ne a yankin Ƙaura, ya aje duk abubuwan da yake yi saboda sanin muhimmanci na wannan haraka, ya taso takanas ta Kano, yanzu haka muna tare da shi a wannan wuri. Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya. Ba zan kuma mance da wani bawan Allah, abokin gwagwarmaya na Bakura, wanda shi ma honorable ne, ya yi takara ta kansila can yanki na Bakura, mai suna Muawiya, wanda ake fi sani da Muawiya Richman, shi ne ciyaman na PDP New Media a yankin Bakura. A haka kuma zan ƙara godiya da jinjina ga 'yan uwa waɗanda suka taso daga Mafara. Ku diba ku ga daga Mafara zuwa Gusau nawa ne, nawa za a kashe, nawa aka kashewa ko na mai, ga kuɗin abinci. Suka ce wannan ba damuwarsu ba ne, su dai suna so su zo su haɗe da mu, su taru da mu, domin sun tabbatar da wannan tahiya tahiya ce ta ci gaba. Akwai Muhammadu Aminu, wanda shi ne ciyaman na media na Mafara Local Government, tare da sakatarensa Anwar Ismail, wanda sun kwaso tawaga. Idan za ku iya lekawa nan baya, kamar da nake iya hangowa, ga wata kwamfuta can yana gani an samu ta Talatan Mafara, na san ba za ta rasa mota su bace. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya, muna godiya da wannan ziyara. Akwai Comrade Anas Kuriya, wanda shi ma Comrade Anas Kaura, wanda shi kuma ya taso daga garin Kaura domin ya haɗe da mu a wannan taro na babban ƙungiyar nan, shahararren ƙungiyar nan, ƙungiyar nan wanda ta kasance tana tallata jam'iyyar PDP tun ana zagin su, har aka kai muna da ɗan takara, har aka kai muna da gwamna, har aka tabbatar muna da gwamnan mu, wadda ba kowace ƙungiya ba ce illa ƙungiyarmu, sanannen ƙungiyarmu, ƙungiyar da aka sani, manya suka santa, kowa ya santa, mai suna Zamfara State PDP.